Batun kawo ƙarshen zub da jini a Najeriya tare da zaunar da arewacin Najeriya lafiya ta hanyar yin sulhu da 'yan bindiga yana ƙara ƙarfi. Wani sauti da ya bayyana wanda ya ɗauki hankalin mutane ya kuma ba da mamaki, wanda ya bayyana a shafin DW Hausa. A cikinsa an ji mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Umar Dikko Radda yana ikirari da cewa tunda aka yi wannan sulhun, gwamnati za ta taimaka wa mutanen da aka zalunta da manyan kuɗaɗe domin wato dawo musu da haƙoƙonsu, har da ma waɗanda suka yadda aka sulhu, ma'ana 'yan bindiga. Kamar da DW Hausa suka yi take da cewa gwamnatin ta ce za mu taimaka wa 'yan bindiga waɗanda suka yadda aka yi sulhu. A taƙaice, gwamnatin jihar Katsina ta amince ta bi hanyar sulhu domin kawo ƙarshen matsalar tsaro bayan gamsuwa da ta yi da irin shawarwari da wasu daga cikin jagororin tsaro waɗanda suka tsaya tsayin daka don ganin arewacin Najeriya ya zauna lafiya ta hanyar sulhu suka bashi. Bari mu saurari wannan sauti wanda ya bayyana a yau ɗin nan takaitacce a shafin DW Hausa.
Wuraren da aka yi sulhun nan, gwamnati na nan ta shirya ta sa kuɗi masu dama na ganin cewa da wanda aka tozartas an tallafa mashi, shi ma wanda ya ce ya yarda ya sulhu, shi ma ya zo a tallafa mashi domin a samu zaman lafiya ingantacce a jihar Kaduna. Insha Allah za mu fara wannan abun a Jibiya domin ya zama izina kuma ya zama misali ga sauran ƙananan hukumomin da za su shiga sulhu, cewa mu duk abin da muka ce za mu yi a jihar Katsina, za mu yi shi gaba ɗaya ne. Lokacin da muka zo muka ce za mu yi faɗa da 'yan ta'addan nan, mun yi to baki ɗaya da ƙarfinmu da iya abin da muke yi, muka yi ta fafatawa. To tun da Allah ya sa sun ji wuta kuma suna neman sulhun nan, to shirye muke, kuma sulhun da za mu yi, mu sulhu za mu yi na ainihin gaskiya, ba na ƙarya ba. Za mu tallafa ma wanda aka cutas, shi ma wanda ya ce ya anshi sulhun za ya zo shi ma mu tallafa mashi domin ya koma ya ci gaba da abin da kuma kamar ƙananan hukumomin da aka yi sulhun nan, inda mutanen suka buƙaci makarantu, gyaran asibitoci da dam-dam, ina nan na sa kwamiti su binciko mun wa'annan makarantun, mu ɗibi wa'anda muke iya fara yi da makarantun da asibitocin domin a samu cikakken zaman lafiya. Jama'a, abubuwan nan da ke zo mana a jihar Katsina ba wai daga sama kamar yadda na faɗa suke zuwa ba. Tun da muka hau gwamnati muke kaiwa mu kawo, mu je nan, mu je wannan ƙasar, mu magana da wani, mu magana da wannan. To ga alheran sun fara sauko mana. Mun bara da kuma yanzu. Mutane ba su da kunne, suna da idanu. Abubuwan nan da ake faɗa ba da gangan ba ne. In ka je Jibiya za ka ga gidajen da ake gina. An kusa gama su, mun kusa launching ɗinsu. Muna roƙon jama'a ba da haɗin kai. Zaman lafiyar nan dukkanmu ne. Ba ka da buƙatar ka ce akwai wani daban. Mu kuma abin da za mu yi, muna yin shi ne domin al'ummarmu. Domin mun samu zaman lafiyar muke da kwanciyar hankali, ai ba ruwan ambassador, ba ruwan IMO, ba ruwan Mexico, ba ruwan CDD. Mu mutanen Katsina mu ake kashe. Mu mutanen Katsina mu muke rasa mahallan, mu muke rasa abincin mu, muke kasa zuwa gonakin mu. Muke cikin wannan bala'i. Kuma in ya zo bai bambancewa. Ba ruwan shi da Bafulatani, ba ruwan shi da Bahaushe, ba ruwan shi da jam'iyyar siyasa, ba ruwan shi da saraki, ba ruwan shi da talaka. Kowa rumfawa yake haɗe shi. So, duk abin da za mu yi a ƙasar nan ba za mu iya yin shi ba sai mun samu zaman lafiya. In mun samu zaman lafiya, sai mu zo mu ci gaba da rayuwa da abin da Allah ya yi mun yarda da shi. Don haka muna neman haɗin kan al'umma, kuma muna godiya ƙwarai da gaske da al'umma suka anshi wannan a kira, kuma al'umma suke ba da haɗin kai. Kuma still yanzu ana neman haɗin kai saboda wannan shirin zaman lafiya ko hana faruwan ma rashin zaman lafiya a bai yiwuwa daga Katsina, bai yiwuwa daga local government headquarters, sai wanda abun ya shafa. Don haka mu zama 'yan uwan juna, mu zama masu kula da rayuwar junanmu, mu zama kuma mutanen da ke kula da al'amuran da suka shafi al'umma.
Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakika waɗannan kalamai suna fassara abin da muka ambata muku a baya. Kuma wannan yana nuni da kyawun niyyar Dr. Umar Dikko Radda, wanda dama wannan shine zaton da muke kyautata masa tun farko. Jihar da aka ƙirƙiri wato 'yan sa kai abubuwa suka faru, duk da cewa ya nemi tallafin gwamnatin tarayya, sojoji, 'yan sanda sun yi nasu ƙoƙarin, amma har yanzu hare-hare ba su dakata ba, fitintunu suna yawa. Yayin da aka jarraba sulhu a wasu yankuna irin su Funtuwa, yanzu gashi an irin su Dan Musa an samu aminci, duk da yake wasu rahotanni na fitowa cewa an yi ainihin wato sulhu da 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Kankara, amma har yanzu wasu hare-hare suna gudana. Sai dai babu takamaiman ingancin wancan rahoto. Idan kuma ya inganta, babu takamaiman cewa yankin da aka sulhu da su ne abin yake faruwa, kasancewa 'yan ta'adda ɗin daba daba ne, jama'a jama'a ne, ko an yi wani abu na warware alƙawari ya biyo baya, shi yasa abin ya neme da wannan wani abu ne da babu tabbas game da hakikaninsa. Amma dai abin da ya fi muhimmanci a yanzu shine ga muryar mai girma gwamnan jihar Katsina nan yana ikirarin gwamnati za ta tsaya ta taimaki sulhu ta hanyar tallafawa duka ɓangarorin guda biyu. Ba shakka idan hakan zai kawo ƙarshen zub da jini a zauna lafiya, wannan abu ne mai kyau. Waɗanda suke cewa to mutanen da aka kakkashe aka zalunta fa, suna duba wani abu ne na adifa na cewa an zalunci wanda aka zalunta. Wannan kuma ai Ubangiji Subhanahu ta'ala ya fi ku tausayi da jin kai ga wanda aka zalunta. Amma da'iman addinin Musulunci maslaha yake kiyayewa, yana so ya kawo ƙarshen ɓanna ne. Shi yasa duk irin ɓannar da 'yan fashi suka yi, Allah subhanahu ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Sai waɗanda suka tuba gabanin ku kama su, ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai, ba tare da duba da abin da suka aikata na ɓanna a baya ba. Kafirai da suke yakar musulunci a tsawon lokaci, Qurayshawa, suna zuba da jinanin sahabbai. Lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya, ba fa musulunta suka yi ba, kawai sulhu aka yi akan za a dakatar da yaƙi tsawon shekaru 10 tsakaninsu da musulmai. Kuma Allah subhanahu wataala ya umarci manzon Allah ya amince. Wannan ne ya zama sababin fathu Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kashe wanin su ba, bai sa an kashe wanin su ba. Ko da kaga wani wanda ya kashe mahaifinka ko dan uwanka, kana matsayin sahabi daga cikin kafirai, kaga wani wanda ya kashe naka, ba za ka taba shi ba, ba za ka kashe shi ba. In ma ka taba wani, sai musulunci ya biya diya, saboda ana ƙarƙashin alƙawari. Har cikin lokacin da aka kai lokacin da su Qurayshawa suka warware alƙawari ta hanyar taimakon wato abokansu akan abokan manzon Allah waɗanda suka yi alƙawarin zaman lafiya, suka je suka haɗu da Qurayshawa suka yaƙi abokan zaman lafiyar Annabi. Sai Annabi ya ce tunda sun warware alƙawari, mu ma bari mu ainihin wato shiga wa mutanenmu waɗanda suka farwa. Wannan shine sababin fathu Makka. Shi yasa magabata masu tafsiri, misali Abdullahi dan Mas'ud ko shi ko Ibn Abbas, yake cewa kuna kallon inna fatahna laka fathan mubina a matsayin fathu Makka, mu kuma na kallon shi a matsayin sulhu Hudaybiya, saboda wannan sharɗan da suka saka da hana Annabi shiga Makka da suka yi, da shi aka kama su ƙarshe ba sun warware alƙawari, ya zama hanya zuwa ga yin fathu Makka. Almuhim dai, bayan an wato yi waccan yarjejeniya da waɗancan sharuɗa, Annabi bai ci gaba da yaƙarsu ba ko da sun kashe waɗanda suka kashe. To da wannan za a gane cewa idan aka yi sulhu, to maganar zub da jinin wanda aka zubda a baya da waɗanda aka kashe a baya ba shine abin da ya fi muhimmanci ba. Abin da ya fi muhimmanci shine a kiyayi gaba domin al'umma ta zauna lafiya. Wannan wani fiƙihu ne na addinin Musulunci na titse da datse zub da jini a cikin al'umma. Domin aka ce za a koma batun wanda aka kashe a baya, to za a juyar da abin zuwa ga ɗaukar fansa ne, sai zamanto ana ta yin taya ne, ana ta maimaita baya. Shikenan, daga nan gurin sai abin ya zama yaƙi da wamamme wanda za mu gadarwa da 'ya'ya da jikoki, wanda ba zai yanke ba har abadan abada. Cikin masu kallo, Allah muku rahama, bayan gwamnan jihar Katsina, shi ma mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya wani tsokaci a wani taro game da batun sulhu, inda ya jinjina wa malaman addinin Musulunci waɗanda suka jagoranci yin sulhu, tare da kawo misalai da faɗin wasu hujjoji da suke tabbatar da alkhairin sulhu, da yanda tsaro ya taɓarɓare a Najeriya, ta yadda za ka je ka tada jami'an tsaro 'yan tsirari su suke gadin wani yanki, yayin da Fulanin jeji suka mamaye wani yankuna ɗauke da manyan makamai, gurin da babu soja babu ɗan sanda, daga su sai mutanen ƙauyuka. Idan ka ƙi yin sulhu da su, za su riƙa far musu a lokacin da ba soja ba ɗan sanda a wajen. In ka ce gwamnati ta far musu, har yanzu gwamnati bata samar da wadatattun jami'an tsaro ba. Me za mu iya yi mu kare yankin mu daga irin waɗannan matsalolin? Ci gaba da surutun cewa a ci gaba da yaƙi bayan sama da shekaru 10 muna ganin yaƙin yana ta gudana amma bai haifa mana ɗa mai ido ba, ko kuma bin matakan da suka dace a matsayin mu na 'yan arewa domin samarwa da yankin mu zaman lafiya, da sauran isharori da bayanai masu muhimmanci waɗanda aka ji a kalaman wato mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani.
Lokaci ya canza. Ba yadda za a yi wani ya ce wai za a iya maganin harkan ta'addancin nan da bindiga kaɗai. Don da wannan magana, magana ne na siyasa. Mu ji tsoron Allah. Ba zai yiwu ba. Dole, kamar yadda Sheikh shi kan shi Ahmed Gumi ya magana, Kuma Sheikh Bala Lau ya ƙara tabbatar mana cewa akwai kwamiti na malamai da yanzu haka suna shiga suna wa'azi. Wajibi ne, domin ina so a tabbatar muku, a Najeriya yau al'ummar Najeriya sun kai miliyan 230. Jami'an tsaron 'yan sanda gaba ɗaya a Najeriya in ka haɗa su ba su kai 400,000 ba har yau. Jami'an sojoji gaba ɗaya na Najeriya in ka haɗa su har yau har gobe, ina tabbatar muku ba su kai 300,000 ba dukansu, da sojan sama da sojan ƙasa da sojan ruwa. To kaga ba su kai 300,000 ba dukansu. Kuma ka tashi daga nan za ka je Zamfara ko Birnin Gwari, dajin Birnin Gwari, ko shiga dajin Katsina, sai ka yi wani lokaci ka tafi kilomita 50 ba ga ɗan sanda ko da bakin hanya ba, balle ka ga soja. Saboda haka muna da wurare da dama a ƙasar nan inda ba za ka ga ɗan sanda ba, domin 'yan sandan gaba ɗayansu ba su kai 400,000. A lissafin da muka yi kwanakin baya suna 375,000. Sojoji kuma lissafin da muka yi kwanakin baya suna 250,000. Kowa za ka kira ka tambaye shi zai gaya maka. In kuma ka duba baya a 1170, bayan an gama yaƙi, sojojin Najeriya a lokacin nan adadinsu ya kai 300,000 da abu. Yau suna 250,000, su ma yi ƙasa. Kuma a lokacin nan population ya ƙaru da sama da miliyan 100. Ta ya wani zai ce za a ɗauki bindiga kawai a je a yi maganin wani abu? Ba zai yiwu ba. Mu tambayi kanmu, mu ji tsoron Allah. Me ya kawo wannan matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya nan? Mu bar siyasa. In muka yi siyasa, ran gobe kiyama Allah zai tambaye mu. Mu ji tsoron Allah. Duk cikin mu da muke wani wuri, idan kai gwamna ne, idan kai deputy gwamna ne, idan kai minista ne, da mun fita nan wurin muna da 'yan sanda da sojoji suna kare mu. Ina talakan da ke ƙauyen Birnin Gwari? Ina talakan da ke Ɗan Sadau? Ina talakan da ke cikin Giwa? Shi wa ya kare shi? Sai dai Allah. Saboda haka mu bar siyasa, mu bar zuwa muna yaudaran talakawa. Kuma masu maganan cewa wai za a zo a bombing duka 'yan ta'adda, ƙarya suke muku, ƙarya suke muku. Ba zai yi, domin sojojin nawa ne? Ba su kai 300,000. Su suke, su ne a Niger Delta, su ne a Lagos, su ne a Delta, su suke kare wannan abun mai ɗin nan da ke kawo kuɗin ƙasa gaba gida. Ina suke? Saboda haka sai mu tambaye kan me ya kawo rashin tsaro a arewacin Najeriya tsakani da Allah, har da rashin kula da al'umma ta harkan taimaka musu da abin da ya shafi rayuwarsu gaba gida. Ai harkar rashin tsaro na North West ɗinmu ba irin na Borno ba ne ko na Yobe. Wannan sun ce su ne Boko Haram. Namu 'yan ta'addan nan harka ne na economy, talauci shine asalin abu. Kuma gwamnati, mu ji tsoron Allah. Ai Birnin Gwari da ake maganar shi an samu tsaro, ba ni ne gwamna ba kawai na tashi na je Birnin Gwari ce a samu tsaro. Sai da na zauna da shugabannin addini, na zauna da sarkin Birnin Gwari, ya tabbatar mun cewa duka 'yan ta'addan Birnin Gwarin nan kashi 90% a nan aka haife su, a gaban shi aka haife su. Na ce mishi, me ya faru? An haife su a gabanka, sun tashi a gabanka, sun zama 'yan ta'adda a gabanka. Na ce to akwai dalili. Sannan muka samu sama da wata 6 muna faɗin menene ya kawo wannan rashin tsaron. Sannan muka gane. Daga baya na gane cewa harkan tattalin arzikin al'ummarmu ya taɓarɓare. Mutum zai tashi a ƙauye, ba makaranta, ba asibiti, ba harkan kasuwanci. Inda muka samu kanmu kenan. Talauci a arewacin Najeriya yau, in ka je ƙauyuka, kashi 75% na al'ummarmu ba su da abincin da za su ci a yanzu haka ɗin nan. Amma da muka zo sai muka mai da abin nan siyasa. Siyasa, mu je mu kira 'yan jarida, mu cika baki, mu ce gobe za mu kashe su, jibi za mu iya kashe su. A samu malamai waɗansu su je su yi wa'azi su ce sai an kashe 'yan ta'adda. To muna kira ra'ayin kowa da kowa, har malamai. Mu da aka zaɓe mu a wannan wuri, Ran gobe kiyama Allah zai tambaye mu. Dan annan Murtala su na ɗauki alƙawarin da rantsi. Zan kare dukiya da al'ummar mutanen jihar Kano miliyan 11. Ni Allah zai tambaya. Saboda haka da na kira sojoji, ba magana mu kira sojoji mu ce to sojojin nawa ne? Wanda ce na kira sojoji sun kasa zuwa, to guda nawa ne za su zo? Saboda haka ba za mu jira President Bola Mai Tinubu ya taso daga Abuja ba, ya zo Giwa ko ya zo Birnin Gwari ko ya shiga Kaciya ya ce zai mun sulhu. Ne zan je yi sulhun nan, nan ne Allah zai tambaye nan gobe kiyama. Saboda haka muna zo ne muna yaudarar mutane, a'a Bola Mai Tinubu ne, a'a Nuhu Ribadu ne, a'a wani ne. Mu ji tsoron Allah. Ai mu muka ci a zaɓe mu ko in ba za mu yi mu bana aikin mana. Ai mun bi lungu lungu, sako sako, muna gama al'umma sun zaɓe mu. To sun zaɓe mu, wa za mu ma kuka? Mu tsaya mu roƙi Allah, mu yi abin da ya kamata, Allah zai kaso jin abin nan. Shi ne kawai maganar Allah. Saboda haka abin da Dr. Ahmed Mahmud mai faɗi da Sheikh Bala Lau, Allah ya saka muku da alheri. Kuma yana tabbatar muku cewa in aka haɗa kai mu bar maganar siyasa muka koma ga Allah, mutanen nan kamar da Sarkin Buga na ya faɗi, ya san su a gaban shi a kafin shi yasa da muka je Birnin Gwari muka ce, "Me kuke so?" Suka ce su sai an buɗe musu kasuwa na kasuwan shanu da kasuwan hatsi. An rufe musu shekara 10 ba a buɗe ba. Na ce to ku kuma kafin nan a buɗe kasuwa, na ce ma Sarkin Birnin Gwari, ina da labari sun kama mana mutum 250, waɗansu sun shekara 3, wani shekara 2. A fito da su duka su mana kawo man suna magana da ni ban san ganin su. Cikin sati guda aka sako mutum 252. Ba nasara ba ne wannan? Sai mutum ya zo na yana ta ihu kawai, al'umma suna wahala, ana kashe mana mutane, mutane ba su zuwa gona. Yau a Birnin Gwari ina tabbatar muku cewa gonakin da ba a noma shekara 10, yau ana noma. Kasuwan shanu da aka rufe shekara 8, yau ana lodi trailer trailer, pickup pickup kamar guda 25, ana shiga da su Lagos, ana samun arziki. Kasuwan na Great da shiga rikici a yanzu haka ɗin nan, yau muna so mu dawo da arziki, jama'a su samu sana'a, su tashi safe su ga suna da abin da za su yi. Ko 'yan ta'addan kansu ba za su iya rukutun ɗin yaran mu sai su yi ta'addanci ba. Allah ya daga nan za a fara. Saboda haka muna godiya wanda ya zo.
Wannan sulhu da waɗannan 'yan ta'addan daji ɗin nan, muhimmin abin da ya dace shine a karɓe makamansu, su bar daji, su dawo cikin al'umma su zauna. Wannan sulhun fa da ake magana ba wai rana ɗaya lokaci ɗaya zai kai ƙarshe, don ko su cikin 'yan ta'addan ai akwai waɗanda ba su yarda da sulhun ba. Wasu digangan saboda ƙiyayya ko don hasada su mai da abin akan Hausa Fulani, su mai da abin kan ƙabilanci, saboda shi NSA ɗin Bafulatani ne, koko shi wanda yake ake ganin Ummul Isul samar da wannan hanya ta sulhu da Fulanin dajin nan Bafulatani ne daga jihar Bauchi, har ma yana riƙe da mukamin sanata. Ni da nake bin hanyar Sokoto zuwa Gusau zuwa Funtuwa a mota, ni mutum yana iya gwada min ya ce mani wai sulhun bai da amfani, ko wannan tsarin da ake bi domin kawo ƙarshen matsalar ta'addanci bai aiki. A gaskiya sulhu a ganina alheri ne, muddin wannan sulhun ya kasance yadda aka tsara shi domin ganin cewar al'umma ta amfana. Duk wannan yamaɗiɗin da wasu ke waɗanda suke a ɗakin uwayensu kwancensu ko kuma a ofisoshinsu ko a gidajensu ba su san hali da yanayin da al'ummar waɗannan ƙauyukan da ake kaiwa ta'addanci, ake kai ma hare-hare, al'ummar da ake kisa, al'ummar da ake ƙona dukiyoyinsu, al'ummar da ke shiga wahala da matsala a sakamakon waɗannan hare-haren ba. Wannan sulhun na tabbatar da su al'ummar haka suke kamar wanda idan ruwa ya ci ka miƙa mashi takobi, komi kahin takobin zai riƙa domin tsira. Idan har ana iya samun sauƙi akan yadda matsalar wannan garkuwar jama'a yake akan hanyar Sokoto zuwa Gusau, Gusau zuwa Tsafe, Tsafe zuwa Huntuwa da sauran wuraren da ake ganin ana tare mutane ana garkuwa da su.
A sanadiyar sulhu ana samun sauƙi, a sanadiyar sulhu ana ɗan samun kwanciyar hankali har jama'a suna bi. Ni nan kaga ina bin wannan hanya a kusan kowane lokaci idan zan yi tafiya Kaduna ko Kano ko kuma zan je Abuja, ba jirgin sama nake shiga ba. Yanzu misali, ka diba kwanan nan da na bi wannan hanya tun daga Sokoto har Gusau har Tsafe har Funtuwa, jami'an soja suna ta aiki kuma an samu sauƙi, mutane na ta tafiye-tafiye, mutane na ta gudanar da harkokinsu akan waɗannan hanyoyi. To idan wannan sanadiyar wannan sulhu ne, ni a ganina wannan sulhu ya yi amfani. Kuma wasu waɗanda ke ganin ware wani ɗaiɗaikun mutane ko wani mutum ɗaya ko kuma wani ɓangare ɗaya na gwamnati ko wasu gwamnoni da cewa su ne ummul haba'isul akan wannan maganar sulhu don ba su san ciwo da wahala ko da abin da jama'a suke ciki ba, ni ina ganin ba su yi ma waɗannan mutanen adalci ba. Domin yanzu misali ka ɗauka kan irin abin da ke faruwa na ofishin NSA Nuhu Ribadu, wasu digangan saboda ƙiyayya ko don hasada sun mai da abin akan Hausa Fulani, sun mai da abin kan ƙabilanci saboda shi NSA ɗin Bafulatani ne, koko shi wanda yake ake ganin ummul isul samar da wannan hanya ta sulhu da Fulanin dajin nan Bafulatani ne, da har ma yana riƙe da mukamin sanata, Sanato Shehu Buba. Ni ina ganin rashin adalci ne ga shi Sanato Shehu Buba a kalle shi a yi mai wannan cin mutunci ko kuma a yi mai wannan zargi ba tare da an tabbatar da menene gaskiya ba. Ni yanzu ni da nake bin hanyar Sokoto zuwa Gusau zuwa Funtuwa a mota, ni mutum yana iya gwada min ya ce mani wai sulhun bai da amfani, ko wannan tsarin da ake bi domin kawo ƙarshen matsalar ta'addanci bai aiki? Wato abin da nake son mu fahimta shine mu muna da wata al'ada ta duk wani abin da ya zo in dai ba ma ciki sai mu kushe mashi. Me zai hana mu yi addu'a? Me zai hana mu yi fata alheri? Sannan ni ina ganin duk waɗanda suke kushe ma Sanata Buba, ba Sanata Buba suke targeting ba, domin shi Sanata Buba bai da budget, bai da wani office. Sanata ne, zababben sanata ɗan majalisar dattawa, sai ya kawo shawara, sai an yadda, sannan a gabatar da ita ga tebur, sauran sanatoci su amince. Matsayin na shugaban kwamitin intelligence, ko ina ganin kwamitin intelligence, iyaka ya ba da shawara. Sannan shawarar da yake ba ofishin NSA ko kuma hulɗa ta ofishin NSA ya dace da aminci. So ba na tunanin duk wani wanda zai nuna yatsa akan Sanata Buba da Sanata Buba yake, a'a, yana targeting din shi NSA din ne saboda yana ganin watakila matakin da NSA ya ɗauka ko tsarin da NSA din zai kai ga gaci kuma za a samu nasara. Sannan ƙasashen duniya waɗanda ma'adda ƙarfi irin Amurka da sauran ƙasashe da suka, yanzu misali yaƙin da aka yi da Taliban da sauran ƙasashe da Alƙa'ida, ai don harkar sulhu aka kai ƙarshe. Sannan ya kamata mu fahimta cewar wannan sulhun fa da ake magana ba wai rana ɗaya lokaci ɗaya zai kai ƙarshe, don ko su cikin 'yan ta'addan ai akwai waɗanda ba su yarda da sulhun ba. Akwai 'yan ta'addan waɗanda su sun yi bore kuma suna ganin abubuwan da suke yi daidai suke yi, saboda jahilci, saboda rashin tsari, saboda rashin tunani na gobe kiyama. To kaga irin waɗannan baka zargin waɗanda su kuma suka zo suka ce su da son sulhun ko kuma sun yarda a yi sulhu da su. Yanzu misali abin da ya faru a Birnin Gwari, duk abubuwan da ake faɗa, ai akwai ci gaban da aka samu a Giwa, an tabbatar da an samu hanyoyin nan da ake tafiya da motoci na soja da rakiya daga Kaduna zuwa Birnin Gwari zuwa Kagar zuwa abin da ya kai ka a har Kwantagora. Kaga yanzu an ce babu wannan. Yanzu misali idan har shi ofishin NSA da ofishin shugaban ƙasa da ofishin ministan tsaro da ofishin chief of army staff da chief of defense sun yadda sun yi sulhu da waɗannan mutane, sun aje makamansu, sun bar daji, sun da cikin birni, an yi musu abubuwan da suke buƙata domin aje waɗannan mukamai. Mu alhamdulillah, ya aka yi tsarin Boko Haram, ya aka yi Umaru Musa Yar'Adua, Allah ya gafarta mashi, ya yi da 'yan Niger Delta, duk ba a ga wannan ba. Sannan wannan abin da mutane ke gani ba su san alfanunsa a gaba ba, domin yin amfani da ƙarfin soja ba zai iya kawo zaman lafiya, ba zai iya kai ƙarshen wannan matsala ba. Amma in har mutane suna ganin wannan, babu wanda yake damuwa, babu wanda zai yi cutarwa Kamar wanda yake a ƙauyen da kullum sai an kai hari, a ƙauyen da kullum sai an kashe mashi 'yan uwa, a ƙauyen da kullum sai an yi ma mata fyaɗe, a ƙauyen da kullum sai an ci mutuncin al'umma. Waɗannan mutanen da ke ta yama ɗiɗi a social media ko abin nan, mabiyansu a birni suke zaune, ba a ƙauyukan nan ba. Mabiyansu ma ba su ko san yanayin ba. Ni na tabbatar da akwai wani wanda na ga yana ta rubutu yana zagi kan sulhu. Na tabbatar da in ka bashi mota ko ka ce shiga motar fasinja daga Sokoto zuwa Tureta, ko daga Tureta zuwa Gusau, ko daga Gusau zuwa Tsafe, ko daga Tsafe zuwa Funtuwa, wallahi ba zai iya ba, saboda tsoro, saboda shakka. Kuma biyan su duk marasa aiki ne, marasa sana'a, marasa sanin ina ƙasar ta yi. Don haka ni ina ganin shawarar da ofishin NSA yi na magana ya sulhu da waɗannan hilan daji 'yan ta'addan nan, idan har wannan zai yi zama alheri, mu muna yi mashi goyon baya, muna fata alheri. Amma abin da muke nema ga shi shugaban ƙasa da shi kanshi NSA da duk wani mai ruwa da tsaki a cikin lamari, su tuna da Allah, su san cewar wannan sulhu da waɗannan 'yan ta'addan daji ɗin nan, muhimmin abin da ya dace shine a karɓe makamansu, su bar daji, su dawo cikin al'umma su zauna. Sannan kuma abubuwan da suke buƙata, kamar yadda na ga gwamnan Zamfara ya fito fili ya ce ya roƙi mi suke so ya ba su, mi suke nema ya yi musu, hanya, asibiti, makarantun ne, kuɗaɗe na inganta harkokin dabbobinsu da sauransu, duk zai. To kaga in shugaba ya kai ga lokacin da ya yi son shakura da duk abin da zai yi ya taimaka ma al'umma a samu sa'ida da sauransu, to kaga a nan dole a yi ba mashi, dole kuma a yarda da wannan. Amma muhimmin abin da ya kamata mu fahimta shine wannan sulhun dole a sa duk masu ruwa da tsaki, masu unguwanni, uwayen ƙasa da malamai da sauran waɗanda ya kamata a sa. Waɗannan kuma yaran da suke ta shiga TikTok ko suke shiga social media da Facebook da sauransu, suna ta ƙarerraki, suna cin mutunci, cin zarafi, kada a koma kansu, a koma kan abin da zai amfanar akan wannan.